Dama lokaci-lokaci muka yi maganganu da shi akan yadda Kano take da kuma yadda muke son mu ga ta zama a nan gaba. Kowa ya san inda muka samu kanmu a wannan ƙasa, musamman ma dai jihar Kano. Abubuwa sun zama wani iri, ba sai an yi bayani ba. Abin da ya sa muke magana, magana ce ta kishin jihar Kano. Yadda za mu zo mu haɗu a cikin wannan tsari na dimokuraɗiyya, mu tabbatar da cewar an kawo tsari wanda al'ummar jihar Kano da baki ɗaya za mu zo mu haɗu mu yi abin da ya dace domin a canza akalar jihar Kano daga inda take kallo yanzu zuwa tsari na alheri, ci gaba, harkar ilimi, zaman lafiya da kasuwanci da sauransu.
Da yake mai da jawabi a lokacin da Kwankwaso ya kawo masa wannan ziyara, Shekarau cewa ya yi.
Na karɓi gwamnati a wurinsa, ya karɓi gwamnati a wurinsa. Ya yi gwamnan Kano shekara 8, na yi gwamnan shekara 8. Ya yi minista a tarayyar Najeriya, na yi minista. Ya yi sanata, na yi sanata. Ya yi PDP, na yi PDP. Na yi APC, na yi APC. Na yi takarar shugaban ƙasa, zai zo ya takarar shugaban.
Yayin da ya rage makonni kaɗan a gudanar da zaɓukan fidda gwani na jam'iyyu, abin jira a gani shine shin Shekarau zai zauna a jam'iyyar APC ne ko kuma jam'iyyar Kwankwaso NNPP zai koma, ko dai wata jam'iyya daban zai ɗauko. Suhaib Auwal Gwagwarwa, Gaskiya TV Plus, daga Kano, Nigeria.